Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar Su, kashi na 11. Insha Allah na yi wa kaina alkawarin gyara wannan kyakkyawa alaƙar. Insha Allah sai na yi sila haɗano da dangin mahaifiyarta da yan uwanta masu ƙaunarta. Amma a shawarance bro, me kake gani ya kamata na fara? Domin ni kaina ma ya kulle. Abin da ya kamata shine yanzu ka ga anti ta san ka, to ina so ka dinga ziyartar sa akai-akai. Anti mace ce mai saurin sabo da mutunci. Yanzu ka ga kana da lambar Shukura. Yau wato ta dalilin da zaka samu ka samu shiga da karbuwa sosai a wajen anti. Sannan ka samu dama ka cika Shukura alkawarinta na zaka kai ta ta ganta. Ta ɓangaren Nur kuma ka bar komai a hannuna, zan nuna mata na damƙa amana ta a hannunka. Kai kuma ka yi duk yadda za ka yi ta fara shakuwa da kai. Saboda gaskiya nuna da matuƙar wuyar sabo da rashin walwala. Amma in kuka saba sai ka yi mamakin ta. Ina so ka dinga janta a jiki, sannan ka dinga bata labaran nishaɗi. Haka tana tsananin ƙaunar su. Domin na daga dalilin da yasa za ka ga mun fi shakuwa saboda irin labaran da nake mata. Da dai sauran abin da za ka ji hankalin ta har ta amince da kai. A matsayin aboki ba masoyi ba. Kar ka nuna mata kana son ta, ka nuna mata kai ɗin yayanta ne tamkar mu. Ta haka ne za ka samu ta saki jiki da kai. Kai kuma sai ka samu damar da za ka dasa mata dafin sanka a cikin zuciyarka. Ka ja ta a jiki sosai, ka ɗauke ta tamkar ƙanwarka, kama kuma bestinka. Harara shi mai masu ya ce, "Bestie kuma?" Ganin yadda ya magana ya sanya shirin dariya ya ce, "Ƙwarai kuwa bestie, me yasa aka ce bestie ya fi saurayi?" Tabbas na yarda da maganar nan saboda bestie shine mutumin da ka ɗauka aboki ba matsayin soyayya ba. Sabawa da sakewa da bestie ba ɗaya take da kai tsaye mutum ya je maka da sunan soyayya ba. Ba yana nufin za ku tsaya a bestie ba ko za ka ce mata bestie, a'a. Ina maka misali da yadda za ka tafiyar da abin ne. Za ka dinga yin wasa da zuciyarka da zuciyarta. Ka gane a fakaice za ka dinga nuna mata soyayya bayan shakuwar ba tare da kafurta ba. Daga lokacin ita kanta za ta shiga rudani. Za ka yi wasa da zuciyarta, da kanta za ta afka kogin soyayyarka cikin sauƙi ba tare da an ba kai wahala ba. Kaga kai kuma daga nan sai ka yi wub da abinka. Dariya Aisha mai shege da ita ya ce, "Shege mutumi na, ka san lagon abun, amma fa ka ɗora na a hanya mai bullewa. Ka ji yadda kake tsaro bayanai kuwa kamar wani ɗan jarida. Ai wannan hanyar kawai ita ce daidai. Kamar mun sauran, na san yadda zan tsara a abina." Miƙa mishi hannu ya ce, "Tukuici na." Daidai suna kutsawa motar cikin gidan bayan mai gadi ya buɗe musu don suna hira, sai ganin su suka yi a Abuja. Kusan raba dare Hisham yana tsara yadda zai sace zuciyar Nur cikin sauƙi. Washe gari tare da Hisham suka je school ɗinsu, shi ma sun jima kafin su tafi kamar yadda Shirim ya faɗa. Sati zai ya kai jera yana zuwa. Bayan ya koma Zaria so ɗaya ya je, yau zai koma Legas, hakan ya satin 12 ya taho don mata bankwana. Tare da Hisham suka zo wannan karan ma kukan shagwaba ta samu shi. Na bata gaji da ganin shi ba yayin da Hisham ya fare mata dariya tana marere cewa ta kalle shirin. Ta ce, "Yaya ka gani ko har an fara mana dariya, dan Allah kar a ji kanmu, ka bari sai next week." Hannunsa a cikin nata ya ce, "Rabu da shi, ai shi ma ya san ba mai shiga. So kike ni na samu matsala a wajen aiki?" Girgiza kai ta ya ce, "To yauwa ki shiru, ai zan dawo, ko ma ai kun kusa hutu. Ni ma kuma na dawo ƙasar. Gabaki ɗaya ai sai kin gaji da gani na." Goge hawayen ta yi. "Ga sabon yaya na kawo miki, ko ba kya so?" Kallon shan da ya tsare ta da idanuwan sa ta yi wanda ba ta jure kallon su, ta sunkuyar da kai. An kwafawa saitin kunnen ta yi cikin sigar raɗa ya ce, "Ko ba kya son na miye miki gurbin shirin?" Samun kanta ce da girgiza kai. Murmushi ya mata ya ce, "Yauwa." Kama hannunta Shirin ya ce, "Ki ɗauke shi tamkar ni. Zai maye miki gurbi na kuma fiye da hakan. Hisham mutum ne mai saukin kai da kyawawan halayya, za ki ji daɗin zama da shi fiye da yadda ba kya tunani. Ki ɗauke shi tamkar ni, ya zama abokin shawararki. Idan wani abu ya shige miki duhu ta fannin karatu ko rayuwa, ki tunkare shi. Ina da yakinin zai kawo miki mafita."
Ki ɗauka ba ki da kowa Abuja sai ki. Kin ji ƙanwata? Kanta na ƙasa ta kiɗa masa kai kafin ya juya ya ce wa Sham, na damƙa amanar ta a hannunka. Kafin ma ya ƙarasa yara ya ce, ni zaka ba amanar? Ka manta ni ma ƙanwata ce kamar kai? Ko autar mu? Ai ba a bani amanar ki ba, sai dai ni ma na ba da. Ya faɗa yana kallon ta. Murmushi kawai ta kanta a ƙasa, bata ce komai ba. Mun kwana ashirin ne mata, Aisha ne mata sallama da cewa sai ya dawo. Katuwar leda siyayya da suka yi mata ta shiga da suwa. Hanyar shigar ta wasu suka haɗu da Islam, na ganin ta ta ƙaraso da murmushi a fuskarta. Ta ce, Nur, kwana da yawa, kamar ba kya school ɗin nan. Murmushi take kira ta ce, ina nan, fatan kina lafiya. Lafiya kalau. Sai dan da take da hira tana butsewa. Na ita a ƙagauce take ta wuce. Da ta samu ta sille mata. Tana zuwa ta banka Iman da ke mata magana ta ce, ni ba ruwana da ke. Har ya shirin ya tafi, amma kiya kasa zuwa ku gaisa. Tana dariya ta rungume ta ce, ya haƙuri sista, kin kasa fahimta ta. Allah ba na son fita ne da rana shi yasa, amma ki ya haƙuri. Bayan kwana 2 yana ofis kira ya shigo wayarsa. Ganin bakuwar namba ce ya sa shi kin ɗauka. Ba a daina kira ba, tsaki ya ja. Waye wannan zai takura mishi? Kafin ya ɗauka, jin muryar Shukura ya sa shi sakin fuska ya gaisa da ita. Cikin faram-faram nan ta mashi maganar yaushe zai haɗa ta da sista. Ya ce insha Allahu kwanan nan zan ma zo gidan. Cikin murna ta ce, don Allah ya yi ka zo, zan faɗa wa anti. Sun jima suna hira kafin ya katse yana murmushi. Yana tashi daga ofis ya wuce school ɗin, sai lokacin ya tuna bai da lambar ta. Shirin mai kira ya ce ya kira ta, ya ce ta fito, yana jiranta inda suka haɗu da shi. Ya ce to, ya yi kusan minti 20 sai gata. Yau ma cikin abaya da ƙyar samu ta shigo gaban motar ta zauna ta gaishe shi. Ya amsa, hankali yake dan janta da hira. Cikin hirar ya ce, gobe zan je Kaduna, me kike so na sayo miki? Ba komai ta faɗa. Ya ce, to ke me zaki ba da a kai wa 'yan Kaduna? Faruwa ne sai ta ce, wa zan ba wa to? Ya ce inda zan je mana. Shiru ta yi, sai kuma ya ce shikenan, dama zan je ziyarar wasu 'yan uwana ne. Tana kallon ta ce, kana da sisters a Kaduna dama? Yana mata kai ya ce har mama gare na a can. Gabanta ne ya faɗi ta ce, kai ma mamanka ba sa tare da Abba? Ganin yadda ta yi magana a tsorace ya sa shi murmushi ya ce, a'a. Ba sai yan gidanku ba ne kawai sisters ɗinka, akwai na dangi. Sannan ba mamanka ba ce kawai mamanka, akwai sauran iyaye da yawa ko? Yana ji ta sauke ajiyar zuciya ta ce, oh, sai yanzu na gane. Bari na ɗauko maka abin da zaka kai musu, sannan ka gaishe su. Sannan ta fita. Ta yi minti 10 kafin ta dawo riƙe da wata haɗaɗɗiyar jaka ta miƙa mishi. Ta ce gashi a kai musu, ka gaishe su. Insha Allah za su ji, mun gode. Kafin ta mishi sallama ta juya, ransa yana jin daɗin kamar ta fara sakewa da shi. Yana kuma ayyana yadda su Shukura za su ji idan ya ce musu ga kyauta daga 'yan uwarsu. Yana wannan tunanin har ya koma gida. A hanya nan ma ta haɗu da Islam, ta janta da hira ta ja ta hostel ɗinsu, wai bata taɓa shiga ba. Kara kawai take ma Islam. Sai nan nan take da ita ta ce, wannan wanda yake zuwa wajen kiyayenki ne ko? A taƙaice ta ce i. Ta ce shi ma wancan ɗayan? Ta ce i, tana sauƙi ajiyar zuciya. Gidanku ɗaya kuma? Dole ta gaji da tambaya ta ce i, bari na je. Ta ta samu nan ma ta zille mata. Dan ce mata ta sallah za ta je ta yi. Dan ta sami Ima a tsaye, ga alamu yau da fada ta tashi. Kallon ta ce ta ce, sista Ade. Harara ta balla mata ta ce, wallahi sai na ci uban Islam ɗin na a makarantar nan. Dan bata san wace ce ni ba, shi yasa take shiga gona ta. Ke kuma shine haddabin tawassul ɗin su. Munafukai yarinyar nan. Munafukai yarinyar nan wacce take bacci da ido ɗaya. Ita ce kike so ki dajibo mana ko? To wallahi ba ki isa ba, sai dai ki koma hostel ɗin su. Sai dai ki zaɓa ko ni ko su. Tana karasowa tsakiyar ɗakin ta ce, subhanallahi ma, me zafi? Wallahi ni ba wata mu'amala nake da ita ba. Yau ɗin ma dan ta nace sai na je ne shi yasa har na je. Amma ki haƙuri, ba za ki ƙara ganin ko hanyar bedroom ɗin su na yi ba. Ki yi haƙuri. Har lokacin huci take ta ce, to na rantse da Allah na raba ki da ita. Mun kina so shiga tashin hankali na.
To na ƙara ganin ki da ita yarinyar. Na ƙara ganin ki da yarinyar nan da aka yi ittikafin ta wajen annamimanci. Duk fa ta iya su. Ita ce annamimanci, gulma da munafunci. Da duk wani mugayen alkaba'i ta iya shi. Shine kike so ki yi tarayya da ita? Bar ma tukunna na je na fara bige bakinta. Na yi mata wani dan uban da ya haife ta. Saurin shan gabanta Nur ce ta ce, don Allah ki haƙuri kar ki je, wallahi ba za ki sake gani na da ita ba. Na yi alkawari, amma dan Allah kar ki je. Kar ki je ki zage ta, ki bar ta kawai. Cike da masifa da tsawa ta ce, to dan na je na zage ta me dan an zage mu? Na ji kina cewa na bar ta ka aje a zage mu. To me? Uban da bai zage mu ba ya ci uban shi. Kin ji Nur, na ce ya ci uban shi din. Akwai ɗan iskan da nake tsoro ne a faɗin duniyar nan? Yadda ta hayyako mata ne ya sanya Nur ɗumaucewa. Take ta ji kanta ya fara juyawa. Sai faɗa take tare da zage-zage. Abin da ya faru da ita a tsawon shekaru take jin yana da mata a ƙwaƙwalwa. Rage kanta ce sosai tana jujjuya shi kafin ta ƙwalla ƙara wanda ya daidai da zubewarta a wajen warwas. Nur, Nur, me haka? Iman ta faɗa hankalinta a matuƙar tashi tana rungumo ta, amma ko motsi ba ta yi. Ihu ta fasa tare da ƙwalla ƙara ta ce, Nur, ki tashi karki mutu, na shiga uku. Ki tashi dan Allah sista, me ya same ki? Nan ma shiru ba motsi. Ihu ta fasa wanda ya janyo hankalin duk 'yan area nan suka fara shigowa. Nur na hannun Iman sai jijjiga ta take tana kuka da sambatu. Bata kula da wanda suke mata tambayar me ya same ta ba, ta kakkame ta gama jikinta. Wayar Nur da ke ringin ya sanya Islam da ta shigo ita ma hankalinta ta ce ɗauka, ganin hakan ya sanya Iman fuzge wayar. Cikin sauri ta kara a kunnenta. Cikin muryar kuka ta ce, don Allah ko ma waye ka taimaka mana, Nur ce ta faɗi kamar ma ba ta numfashi tun ɗazu. Daga wayar ya Shiram ya ce, me? Nur ta faɗi? Me aka yi mata? Ya silar faɗuwar nata. An yi mata tsawa ne ko kuwa wani abu ya tsoratar da ita? Yi min bayani. Cikin sauri cikin kuka ta ce, an yi mata tsawa. Kafin ma ta ƙarasa ya ce, me tsawa? Uban waye mata tsawa? Iman duk ta duburburce, kuka kawai take, ta ce, don Allah ka taimaka mana ko ma waye. A cikin tsananin ruɗu ya ce, kada ku sake ku kai ta asibiti ko wani likita ya duba ta, wallahi wani abu ya samu kanwata, ko ma waye sai na ga bayansa. Ki riƙe ta kar wanda ya duba ta. Yanzu yanzu za a zo a tafi da ita, kina ji na? Cikin rudewa ta ce i, tare da fashewa da kuka. Ita kan ta shiga uku, wannan wata irin kaddara ce za ta yi silar faɗawa aminiyarta da take jin tamkar ranta cikin wani take jin ta cikin ranta. A cikin wannan halin lokacin motar asibitin makaranta ta zo domin ɗaukar ta, har rahoto ya je musu. Nan Iman ta murje ido ta ce, ba mai ɗaukar ta wallahi. Da ruwa aka sha wanda sai da ta zage su tas. Ta ce ta ga uban da ya sai ya ɗauke ta, don sare ta riƙe kashedin na cikin wayar da yake ba ta so kowaye ya taɓa ta. Ana cikin jayin ja sai ganin mutum suka yi. Hankali tashe bai ma tsaya wata wata bai sungume ta. Ya warce ta hannun Iman. A matuƙar ruɗe Iman ta janyo katon hijabin ta saka, ko takalmi babu ta bayan su. Da gudu sai da ya saka ta bayan mota ya zagaya shiga. Tana shirin ruga ta shige motar ya fige ta da gudu. A nan ta sulale a wajen ta ci gaba da kukanta. Tuƙi yake yi amma hankalin shi ga baki ɗaya yana bayan motar yana waigenta. Mamaki yake me yasa ne ta haka kai tsaye bayan yanzu suka rabu lafiya kalau. Dan lokacin Shiram ya kira shi akan ya koma ya ɗauko Nur ba lafiya. Ko ƙarasa gida bai yi ba, ga baki ɗaya duk ya ruɗe. Ko da ya sassa asibitin da kansa ya sungume ta ya ciki da ita. Duk mutanen wajen suka bi shi da ido. Ɗaki na musamman ya kai ta. Ita kaɗai ya ma rasa abin yi, ruwa yayyafa mata amma ko ke zo ba ta ba. Gashi dai tana numfashi kaɗan kaɗan. Kafin ya yi wani yunƙuri Shiram ya kira sannan ya shaida masa ya ɗauko nan ya shaida masa ya ɗauko ta, yanzu haka yana tare da ita a asibitinsa. Hankalin Shiram ya tashi ya ce, yauwa, kar a taɓa ta, kar a yi mata komai. Cikin hanzari ya ce, kamar ya buru a suma fa take kamar matacciya. I, na sani ciwon ta baya buƙatar kowane likita ya duba ta. Akwai likitan da ke duba ta na musamman wanda ya san abin da yake mata. Abu ne da ya shafi kwakwalwarta. Idan wani likitan ya duba ta za a iya samun mummunan matsala.
Na yi waya da Daddy yanzu haka, ya shaida min ya sa a shirya masa tafiyar gaggawa. Sannan ya kira doctor ɗin da ke duba ta a can Germany. Insha Allah zuwa gobe za su iso yanzu. Yanzu haka ina airport, gani nan zuwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.